Ta ce tana so a kawo mata karuwai guda 100, za ta yi musu interview, ko ce ta gaya mata abin da ya shigar da kai kanan kana kusa kana ta la'antar ta, baka ma san me ya shigar da ita, ita kuma tana can tana tunanin bari ta zo ta kwashi tunaninsu. Ka san mun mutum ya shiga matsala ba a kiransa a tambayarsa me ya shigar da shi, sai a shege tsinan ne dan banza mutsiya ce a ta la'antarsa, ba za a taimaka masa. Yin gani akwai wani bature da ya rubuta wani littafi akan yadda ake wa'azi a Najeriya, aka gabatar da littafin a London. Wani ya je karatun PhD ɗinsa wajen baje kolin littafai, sai ga littafin da sunan wa'azi na sunna a Najeriya. Sai ya duba littafin, ya sai littafin, da ya fara duba duk sai ga sunayenmu a ciki, da wa'azuzzukanmu da laccocinmu da majalisosinmu, har yadda kowa yake yin formula ko style na yadda yake buɗe karatunsa, duk sai da suka kawo. Malamai kaza ne masu wa'azi, malamai kaza ne masu huɗuba, wanda suka fi tasiri ko suka fi yawan karanta ko suka fi yawan majalisosi ko suka aka fi sauraron su mutum kaza ne. Su ma kuma kowa ga inda ga jihohin da ya fi zuwa, ga kuma abin da ya fi yin karatu a kai, ga kuma duk abin nan komai. Akwai wani bature da ya zo daga Miami lokacin na Hizba, ya zo ya ce yana son zai yi rubutu akan, na ma saka hotonsa wata rana a Facebook yadda muka yi hira da shi, kuma yana jin Larabci, yana jin Hausa, yana jin Turanci, ba Amurke ne, profesa ne a wata jami'a. Shi ya zo ne ya sauka a jami'an Bayero, wasu profesa suka rako shi guri na, yana son zai yi rubutu akan karantarwa ta da wa'azuzzuka na. Kuma ya zo min da akwai laccoci na da ya ɗauka guda 10 wanda na yi a 2000 zuwa 2003, guda 10 ya mai da su littafi duk akan aure. Abin sai ka ce mayu wato. Kai na ta faɗo wani abu ma ka manta, yana gaya ma abubuwa na manta ma wasu abubuwan. Ai ka yi lacca kaza akan kaza akan da shi da wani profesa, shi ko profesan ya yi rubutu akan daular Sokoto ta Shehu Usman Dan Fodiyo, suka zo su biyu. Ya ce to ga rubutun da yake so zai, ya ji an ce bayan shekaru 10 sha kusan bakwai da wucewar wancan rubutu da ya yi, kuma ya ji an ce yanzu na fito da wani program an aurar da mata wajen dubu kusan 10 da maza 10,000, to yake son ya ɗora akan wancan rubutun. Kuma ya ce akwai lacca da na yi a Fage wani layi 2002, ya ce a ciki na yi magana kan matsalolin auratayya, kuma na faɗi cewa da za a samu wasu su dinga taimaka mutane suna yin aure. Ni ba ma san na manta ma na faɗa, kuma sai ga kamar wancan ne na amfani da shi, wancan na zo na yi wannan program ɗin. Ni ko na manta da wancan ɗin ma ba wancan ba ne, wani kuma abin ne daban. Amma shi ya dab ɗin wannan da wancan zaka ya zo yanzu ya hira da mu kuma ya ji abubuwan da muka ya ɗora akan wannan zai fitar da littafi. Kan zawarci da makomar zawarawa da abin da yake ka zawarci da abin da yake ka saki da matan da mazan su suka rasu da waɗanda wata mata taɓa zuwa za ta yi project akan karuwai, ta kuma daga Australia take. Me yake kawo shiga karuwanci? Ta ce tana so a kawo mata karuwai guda 100, za ta yi musu interview, ko ce ta gaya mata abin da ya shigar da kai kanan kana kusa kana ta la'antar ta, baka ma san me ya shigar da ita, ita kuma tana can tana tunanin bari ta zo ta kwashi tunaninsu. Ka san mun mutum ya shiga matsala ba a kiransa a tambayarsa me ya shigar da shi, sai a shege tsinan ne dan banza mutsiya ce a ta la'antarsa, ba za a taimaka masa yadda zai fita ba. Daga Australia ita kuma ta zo. Suna bin mu fa, mu ne ba ma sanin ma me yake kewaye da mu, amma suna nesa suna kallon mu. Wani na neman suna, wani kuma wata tsiyar ce.
Hawa suka yi ta mamaki, to kai yanzu malam, wannan baturan da ya zo, duk da ya ce ya musulunta, ya aka ka ba su dama kai hira da su? To ku kun zo in hira da kuɗin ne naki? Ku da kuke kusa ku zo mun hira ba, don wani ya zo daga nesa, me nawa a ciki? Kuma abin da zai rubuta ya riga ya rubuta, me a ciki? Kuma su jami'o'in in su za su yi rubutun ba ta hannunsu ba, ta hannun jami'o'in su waɗancan suka zo daga nasu jami'an ba, jami'an Miami suka zo daga Amerika, su suna nesa, ko ma so suke su amfani da rubuce-rubucenmu su taimaka wa kansu, ko so suke su rubutu da su amfani da rubuce-rubucenmu da katukanmu su cuce mu. To ai dai su sun yi tunanin ku da kuke kusa ko ba ku ba ko? To ka gani. To shine, to muna fata Allah ya ba mu dacewa.